Koma teburin tattaunawa a kan batun madatsar ruwa ta kogin Nilu. Hukumomi a Benghazi na ƙasar Libya za su ƙaddamar da asusun sake gina birnin Derna. Papa Roma Francis ya buƙaci ƙasashen Turai da su gujewa nuna ƙyama ga baƙin hauren da suka fito daga nahiyar Afirka. Ƙasashen Habasha da Masar da Sudan sun koma teburin tattaunawa akan takaddamar na gina madatsar ruwa a kogin Nilu da ta jima tana janyo kai ruwa rana a tsakanin ƙasashen uku. Wannan na zuwa ne bayan da Habasha ta sanar da kammala mataki na huɗu kuma na ƙarshe na cike kogin, matakin da ya janyo martani mai zafi daga Masar da suka kira lamarin da haramtacce. Wannan ne zama na biyu a tsakanin ƙasashen uku da ke gudana a yau ɗin nan a birnin Addis Ababa, inda Habasha ke cewar tana fatan su cimma matsaya cikin kwanciyar hankali. Masar da Sudan na kukan sabon aiki a madatsar ruwar ka iya kai su ga ƙarancin ruwa. To sai dai ko kafin na Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin nan da shekarar 2025 Masar ka iya shiga ƙangi na rashin ruwa da kuma wani sashi na ƙasar Sudan biyo bayan wannan mataki na cike madatsar Nilu. Mahukuntan birnin Derna na ƙasar Libya da mummunar ambaliyar ruwan sama ta shafa sun sanar da gudanar da wani taron ƙaddamar da asusun sake gina garin a watan Oktoban da ke tafe. Sanarwar da mahukuntan gabashin ƙasar da ke Benghazi ta saka ranar 10 ga watan Oktoba, wata guda kenan bayan ibtila'in, a matsayin ranar da za ta gudanar da wannan taro. Ta kuma yi kira ga ƙasashen duniya da su kawo musu ɗauki a wannan lokaci da suke da matuƙar buƙata. A nasu ɓangaren, gwamnatin da ke samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya ta Tripoli bata kai ga cewa ufan ba. A ranar 10 ga watan Satumban nan ne wata mahaukaciyar guguwa ɗauke da ruwan sama ta afkawa birnin na Derna da ke da tashoshin ruwa, mummunan lamarin da ya shafa mafi akasarin garin tare ma da igiyar ruwa da ta tafi da wasu mutane da har yanzu ba a kai ga ganin su ba. To ma sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban Ɗarikar Katolika na duniya Papa Roma Francis ya gargaɗi mahukuntan Turai da su guje wa kyamar bakin haure da suka fito daga nahiyar Afirka zuwa Turai. Papa Roma da ke ziyara a birnin Marseille na ƙasar Faransa a karon farko da wani Papa Roma ke kai ziyara a cikin shekaru 50 ya jagoranci addu'o'i a gaban dubban al'umma. Papa Roma dai na wannan ziyara ce a ƙoƙarin mayar da hankali akan ƙaruwar mutuwar bakin haure a teku da ya ce ta zama tamkar makabarta ga al'ummar da ke tserewa rikice-rikice daga nahiyar Afirka. Shugaban majami'ar Katolika ya bayyana cewa ba za a guje wa ƙalubalen da ke tattare da karɓan baƙi ba, amma kuma akwai buƙatar mutunta mutum idan ya buƙaci taimako. Kazalika ya ce maimakon kora, ƙasashen Turai su mayar da hankali wajen sajewar baƙin hauren da suka baro ƙasashensu. Shugaba Emmanuel Macron ya kasance a dandazon al'ummar da suka gana da Papa Roma Francis. Kwana guda bayan nasarar wani hari da Ukraine ta kai a shalkwatar tashoshin ruwan ƙasar Rasha da ke gabar tekun Bahar al-Aswad, an sami ƙarin fashewar wasu tashoshi a yankin Crimea da Rasha ta mamaye. A cewar rahotannin farko-farko, an jima ana jin kuwar makaman da ke kare sararin samaniya daga hari. Kazalika, shugaban soji da ke kula da yankin ya bayyana cewa an sami wasu makamai da suka fada a yankin arewaci. Rasha ta ce harin ya yi sanadiyar bacewar mutum guda, yayin da a nasu ɓangaren sojojin Kiev suka tabbatar da mutuwar aƙalla mutum 16, ciki har da manyan janar-janar, da kuma jikkata wasu da dama. A baya dai sojojin Rasha sun kai wa wasu biranen Ukraine munanan hare-hare ta wannan yankin. Sai dai a 'yan kwanakin nan sojojin Ukraine sun matsa kaimi wajen fatattakar sojojin Rasha daga yankin na Crimea da suka sha alwashin karɓe ikon sa ko ta wani hali. To ma sauraro, labaran duniyar kenan. Yanzu kuma sai a gyara zama, za mu je fagen shirye-shiryenmu. Ai sauraro lafiya.
Masu sauraro, a cikin shirin zamu duba matakan da gwamnatoci a Najeriya ke ɗauka domin kare faruwan bala'o'i da ma inganta hanyar samun kuɗaɗen shiga. Suleiman Babayo ke muku sallama tare da tallafin 'yan uwa abokan aiki. Madalla.
Tun lokacin da Gwamna Umar Namadi ya ɗauki madafun ikon jihar Jigawa da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya, ya samar da matakai da dama domin daƙile matsalar ambaliyar ruwa wadda take haifar da asara na rayuka da dukiyar al'umma, kamar yadda ya yi ƙarin haske.
Tun wancan tsohuwar gwamnati akwai injina da aka siyo a waɗanda za a yi amfani da su wajen yashe kogin da yake yin wannan ambaliyar, musamman daga can ƙasa wajen ƙasar Guri da kuma zuwa iyakar mu da Yobe, da kuma ya taso daga Guri zuwa ƙasar Ringim. To waɗannan injina gaskiya guda biyu da muka siyo suna nan suna ta aiki. Sannan kuma hukumar Haɗeja Jama'are ita ma ta siyo waɗansu injinan guda biyu, su yanzu kusan injina huɗu ne suke aiki. A halin yanzu ina kyautata zaton sun yi kamar kusan kilomita 50 da wani abu na yashe wannan gada, wannan kogi. Kuma cikin yardar Ubangiji ga shi dai a ruwan yana tafiya kuma ba a samu wannan ambaliya ba. Sannan haka zalika mun yi ta ƙoƙari duka wurin da muke zaton wannan ambaliya za ta zo, mun je mun yi jinga a dukkan kusan ƙananan hukumomin da wannan abun ya shafa. To jingar nan duk da ke har yanzu ana yi. To alhamdulillah dai jingar yanzu dai na kasan cewar kuma sun yi kusan kilomita 100 da wani abu wannan jinga. Kuma kusan tsawonta yana kaiwa mita 2.5, kaurinta yana kaiwa kamar mita 4.
Gwamna Umar Namadi na jihar Jigawa da ke Najeriya. Yayin da ake haka, gwamnatocin jihohin na ci gaba da bunƙasa hanyoyin samun kuɗaɗen shiga, kuma 'yan majalisar dokoki na jihohin na cikin waɗanda suke yin aikin domin inganta hanyoyin samun kuɗin, kamar yadda Abubakar Y. Suleiman, kakakin majalisar dokokin jihar Bauchi, ya yi ƙarin haske.
Su gwamnatocin jihohi, musamman irin namu na Bauchi da wasu namu na arewacin Najeriya, yawanci abin da suke samu daga asusu na gwamnatin tarayya ba a isan su yi abubuwan da suka dace. To ganin haka ya sa yawancin gwamnoni da kuma 'yan majalisu suka mai da hankali wajen ganin cewa an samo wasu dokoki wanda za su daɗa haɓɓasa, za su daɗa bunƙasa kuɗin shiga wanda ya kasance na jiha, wato abin da ake kira internally generated revenue. So gwamnati, wannan majalisa ta jihar Bauchi a majalisa ta tara ta yi, ɓangaren zartaswa sun kawo ƙuduri wanda ya kasance shi muka yi shi kuma muka sa shi, muka mai da shi doka, kuma mai girma gwamna ya rattaba hannu a kai, wanda wannan doka akwai abubuwa da dama a ciki wanda suka jawo ya kasance kuɗin samun kuɗin shiga na jiha, wato internal generated revenue, ya ƙaru, wanda kafin wannan lokaci jihar Bauchi takan samu abin da bai wuce ko kuma ya wuce kaɗan da miliyan 600. To amma yanzu maganar da muke maka, gwamnatin jihar Bauchi ko kuma jihar Bauchi ana samun kuɗi na shiga na gida, wato internal generated revenue, wanda ya kai kusan biliyan 2 ko kuma makamancin haka. So kuma na tabbata, based on maganganu da muke da mai girma gwamna, shi ma da yake yana da son a ganin cewa an bunƙasa wannan hanyar shiga na kuɗi. Na san insha Allah wannan majalisa ta 10 ma tana nan, za a majalisar ɓangaren zartaswa za su zo mata da ko ƙuduri ko wani abu makamancin haka. Kuma ko da a ce gwamnatin ɓangaren zartaswa ba su kawo wani abu makamancin haka ba, mu a cikin mu 'yan majalisu akwai ƙoƙari, musamman wannan zubi da muke da su na 'yan majalisu. 'Yan majalisu ne wanda suke da ƙoƙari, suke da hoɓɓasa ganin cewa a as it is yanzu haka ƙudurori ko kuma abin da ake kira motion da muka yi shi a majalisa suna da yawa.
Abubakar Y. Suleiman, kakakin majalisar jihar Bauchi a Najeriya.
Dattawa matasa mu koma sana'a, mai bai talauci a duk zamanina.
Ana sauraron shirin ciniki da masana'antu daga nan sashen Hausa na DW. Kana wata matsala da ta kunno kai tun lokacin da sojoji suka ƙwace madafun ikon jamhuriyar Nijar ita ce takunkumi da ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ko sai da yawo ta kakaba kan ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kuma manoman karas Sun ce saboda matakin ba sa iya kaiwa wasu kasuwannin da suka saba bi ta Jamhuriyar Nijar, kamar yadda Ambasado Aderibebe Yahaya, shugaban ƙungiyar manoma da sarrafa karas na Najeriya, ya bayyana.
We have states like Sokoto, Kebbi, Zamfara, Taraba, who already have a cluster group that they go into carrot production.
Muna da jihohi irin Sokoto da Kebbi da Zamfara da Taraba waɗanda suke da bunƙasa game da noman karas. Kuma saboda taimakon noman karas, ya dace a game da cewa Najeriya ce kan gaba wajen noman karas tsakanin ƙasashen kudu da Sahara na Afirka, wanda zai taimaka wajen ƙara yawan kuɗin shiga da ƙasar ke samu. Amma rashin kasuwa na kasara wannan yunƙuri, inda abin da ake amfani da shi shine ƙiyasi, kuma abin da ake nomawa ya fi ƙarfin wanda ake yin ƙiyasi. Mun tattauna da masu sayan kayayyaki na Lagos, sai dai muna fita da kayan ta iyaka. Misali, iyakan Najeriya da Jamhuriyar Nijar an garkame tun bayan da sojoji suka ƙwace madafun iko a ƙasar Jamhuriyar ta Nijar. Haka ya janyo wahala ga manoma kan samun kuɗin shiga, saboda suna amfani da wannan hanya wajen sayar da kaya a kasuwannin ƙasashen ƙetare.
Niger and government. Immediately, our farmers are suffering because most of their carrots being produced that they use this market to sell to international market.
Ambasado Aderibebe Yahaya, shugaban ƙungiyar manoma da sarrafa karas na Najeriya. A ƙarshe, Gwamna Umar Namadi na jihar Jigawa ya ce matakan da aka ɗauka na kare ambaliyar ruwa sun taimaka wajen kare matsalolin da aka fuskanta a baya. Game da diya, gwamnan ya ce abu ne mai wuya saboda girman matsalan da yawan mutanen da wannan bala'o'i suka shafa. Amma duk da haka gwamnati tana ci gaba da ƙoƙarinta, inda ya ci gaba da cewa.
Dan ko ba komai, al'ummar da aka yi wannan aikin suna cike da farin ciki, suna cike da shauƙin cewar lalle an kula da su kuma an taimaka musu. Ai harkar ambaliya ruwa ka ce za ka biya diya wani abu ne wanda yake kamar tatsuniya kake yi. Wataƙila ba a ga yadda ambaliya take faruwa ba ne. Yanzu kamar shekarar da ta wuce kusan mun rasa hekta 400,000 na amfanin gona. To wani irin diya za ka biya na wannan? An rasa mutane sama da 100, gidaje da suka rushe ga su nan ratata. To wasu irin diya za ka biya a wannan? So the only thing shine dai dole a matsayin gwamnati an yi abin da za a yi, an taimaka wa mutane da irin taimakon gaggawa na matsar da su wurin da yake za su zauna da iyalansu, ko dai a makarantu ne ko kuma waɗansu wurare da aka yi na wucin gadi. Sannan kuma a ci gaba da ba su ɗan tallafin abinci da kuma magani da asibiti. Wannan duka an yi su, kuma alhamdulillahi har lokacin da kowa ya koma gidajensa an samu an yi waɗannan abubuwa. Mun yi ƙoƙarin mun dai kai kukanmu ga gwamnatin tarayya. Har yanzu dai muna kuma gwamnatin tarayya ma ta shigo ta ba da taimakon abinci, ta ba da taimakon kayayyakin ruwa da sauran su kayayyakin da ake buƙata na yau da kullum. To amma zancen ce diya na a biya ka kuɗin gidanka da ya rushe ko kuma a biya ka rai da aka rasa, duka waɗannan wani wanda yake ba za su yi ba a yanzu.
Gwamna Umar Namadi na jihar Jigawa da ke Najeriya. Masu sauraro, gaba ɗaya da haka shirin ya kawo ƙarshe, a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku da sauran abokan aiki. Suleiman Babayo ke cewa a kasance lafiya daga nan sashen Hausa na DW.
Masu raro, Isu Mamman ne ke farin cikin kasancewa tare da ku a wani sabon shirin hada-hadar kasuwanni na kowane mako. A yau tare da ku za mu duba kasuwar takin zamani a Jamhuriyar Nijar, musamman ma tun bayan da ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ko kuma sai da yawo ta kulle iyakokin ta, kasancewar ƙasar na odar takin ta ne daga ƙetare. Babu shakka a ƙasashen Afirka da dama irin su Nijar, jama'a musamman masu noman damina ko kuma na rani sun fiye mai da hankali ne ga takin zamani a la'akari da canjin yanayi a cikin 'yan shekarun baya bayan nan, da ma buƙatar ganin afkin albarkatun noma kana a cikin ɗan kankanin lokaci saɓanin shekarun baya inda manoma ke amfani da takin, to amma kuma irin na gargajiya. To sai dai kasancewar jama'a sun saba da takin na zamani, ake fuskantar ƙarancin shi tun bayan da yaƙi ya ɓarke tsakanin Rasha da Ukraine In ji Alhaji Abdullahi na ƙungiyar manoma gabadai gabadai.
Ga gwamnati ma gare mu na Afirka, sai ka iske taki ya yi kaɗanci, ana cikin halin wasu yaƙe-yaƙe ce wasu ƙasashe da suna ga tallaho mana da taki wannan, kamar yanzu kan ɗauki su Rasha, su Ukraine, su ne mutanen da ya zamanto masu ƙarhi akan wannan al'amari na noma, kuma taki akasari suna ga sarhoshi suna kawo shi nan. To kaga shi yasa yanzu taki ya yi muna karanci ƙwarai. Da sai ka ce taki gashi cikin kasuwa, ana wani tiyoyi, ana wani wane ne, gashi da mutane ba su da buƙata akan shi.
To ana cikin wannan yanayin ne na ƙarancin takin da ma hawan farashin shi. Sai gashi ƙasashen ECOWAS suka kulle iyakokinsu ga ƙasar ta Nijar a matakin martani ga juyin mulkin da sojoji suka yi. To kowane yanayi ne takin ke shigowa ƙasar a yanzu? Alhaji Sa'idu Suleiman mai kamfanin haske da ke odar takin daga ƙetare ya ce.
Ana kukan targaɗe sai ga karya. Tun a rufe kaima bisa an ɓangaren taki, talakawa gare mu na suka dogara ga samun taki na gari. To wannan dalilin yasa cikin ikon Allah na yi ƙoƙari kuma Allah ya sa aka yi kan dace. Ko da wanga abu ya faru na rufe iyaka, gaskiya motoci na taki sun shigo. Daga cikinsu ta ƙarshe ma ina ganin ko Maraɗi ba ta kai ba aka rufe boda.
To Alhaji, kasancewa yanzu muna cikin wannan yanayi na iyakoki da aka kulle. To shin wannan takin idan har ya ida, ku da ke shigo da shi, wace dabara za ku bi?
To wannan sai dai mu roƙi Allah ya ka sauƙi. Abinda muke roƙo ga Allah mu kafin lokacin ya zamanto an walwala komi an sasanta shi muke roƙo ga Allah. To idan Allah bai kaddara hakan ba, ma duba muka kafin lokacin wace hanya za mu bi. In dai haka ake, to ban ga ta hanyar da za a shigo da taki ba, ba taki ɗaya ba. Dan kaga ko kafin haka ita Bene tun ma wanga abu bai samu ba, da Rasha ta shiga yaƙi da Ukraine sai ta hana takin ta ya fito, sai mun biyo ta ruwa da shi. Wani sa'ili ma jirgin ruwa ya noce da kayanmu. Kenan kaga akwai matsala. Dan kowa ga oda ta bana Togo na niyo ta ba Bene ba.
Akwai sauran iyakoki waɗanda ke buɗe, in muka ɗauki kamar jamhuriyar Mali ko kuma Burkina Faso. Ta nan wurin akwai wata dabara za a iya bi a shigo da shi daga Benin ya yanka ya shiga cikin Mali ko Burkina sannan ya shigo Nijar, tunda can iyakokin suna buɗe?
A yanda sama-sama ganin ji an ɗauki matakin rakko motoci iko da rakko su. In akwai wannan hanya ba matsala, tun da dama kamar wani ce yanzu Togo na muke odar taki. Kenan in hanya ta Burkina ta samu dama mu ta hi muna sauƙi da sai an komo ta Bene da taki saboda matsalar tsaro. Dole in ka ɗauko da Limigada sai mu biyo ta Kara, kenan sai a shigo Bene transit, sannan a shigo ta Manabil a ƙetaro da shi. To kaga idan ya zan wagga hanya tana biyuwa, to nan wannan waje ba matsala.
To dama dai masu shigo da takin na fuskantar wani kalubalen na daban, in ji Alhaji Sa'idu Suleiman wanda ya kara da cewa.
A dube mu da idon rahama, saboda wallahi duwan suna matsala muna. Mun yadda mu da kanmu ce a bi ka'ida, a auna kaya da duk dokar da ta dace a yi. Amma wallahi bayan mun yi wannan duk jatkin da muka iso, ma'ana yaggiya ta duwa, sai su ce sai an ba da jika 5. In ba Bayan an biya komi da komi, an bi ka'ida ga takardu.
Bayan kuma kun biya.
To idan ba haka ba, abin da suka yi ba wai hana abin ga sai su ce to a sabke su gani in ba komi cikin mota sai taki. Ga wata wahala ce, wata lalura ce kenan. In aka ba su wannan ko da ƙwaya ce ko makamai aka ɗauko ana wucewa da shi. Mu dai masu sana'ar taki ban san wasu ɓangare ba. Da sun ga motar taki to sun ga abinci kamar ƙwaya aka ɗauko.
Duk da cewar an samu ɗaiɗaiku daga cikin 'yan kasuwar da suka shigo da takin a wasu yankunan ƙasar, yanzu haka manoma da dama ne suka ce sun koma ga takin gargajiya duba da ƙarancin shi da ma farashin shi da lunka. To masu sauraro, a nan kuma muke tsare shirin sai wani makon. Isu Mamman ne ke muku fatan mu kasance lafiya daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bona, tarayyar Jamus.
Ku shiga club.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a wani sabon shirin Ku Shiga Club. Inda a yau shirin zai duba yadda wata ƙungiya mai suna Shababul Rahama da ke birnin Agadez ke ƙoƙari wajen ba da gudunmawa don magance matsaloli na matasa, musamman ma gudunmawa na waye kan iyaye fannin sanya ɗiya mata makarantun boko da har yanzu akwai wasu iyaye da ke jahilta ilimin ɗiya mata. Yaƙar zaman banza na matasa da yawancin matasan na Agadez suke ciki, duk da cewa wannan ƙungiyar na ayyukanta da ɗan abin da membobinta ke tarawa lokaci zuwa lokaci, amma har yanzu suna buƙatar taimako. 'Yar mutan Abzin Tila Ahmadu ce ke lale marhabin da ku a wannan lokacin. Don fuskantar matsaloli na koma bayan tattalin arzikin jihar Agadez, Kamar rishin zawa 'yan yawon buɗe ido, rufe manyan wuraren tonon zinariya da ma hana sana'ar bakin haure waɗanda matasan ke tunƙaho da su, ya haddasa rashin aiki na matasa a Agadas. Da ma ƙoƙari wajen faɗakar da iyaye muhimmancin karatun ɗiya mata ya sa wasu matasa maza da mata a jihar ta Agadas suka haɗe wuri guda suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, inda suka kafa ƙungiya mai suna Shababul Rahama. Abdullahi Muhammad, da shugaban club Shababul Rahama, ya ƙara da bamu tarihin ƙungiyar da ma manufar kafa ta.
To, kalma abin da ake nufi da Club Shabab Rahama, kamar ƙungiya ce ta matasa masu tausayin junansu. 11 ga wata na 11 a 2012 muka kafa ga ƙungiya. To, yanzu dai babban ayyukan da muka sa gaba kama waye kai bisa ga karatun ɗiya mata da zaman kashe wando na matasa, kuma da neman ma matasa tallafi bisa ga ayyukan da suke yi. Tun da yanzu wani kama tenue ta sawa yaro, yariya ta lakwal, ko wasu kayyuna ko wani kayan dai zuwa karatun, shine zai sa uwayen su fasa sa ɗiyansu lakwal. Amma muka je muka tattauna da su muka gani wannan, kenan mu muna iya tallafi mu sayan mata kayan makaranta, duka abin da dai ya kamata bakin gwargwado dai.
To Abdullahi Muhammad, kana shugaba a wannan ƙungiya ta Shababul Rahama, ko kana iya gaya wa tashar DW irin ƙalubale da ƙungiyar taku ta taɓa samu, tunda ka san a duk ayyuka na rayuwa akwai ƙalubale kafin a cimma nasara?
Gaskiya akwai ƙalubale da dama, tunda yau duk wanda ya fito a yadda ake kallon matasa, an ce mun fito da ƙungiya muna taruwa kamar maza da mata, mafi yawanci kallon mutanen banza ne mutane suke muna. To, babban nasarar da muka yi a ƙungiyarmu, kun san a da da muka taso ba mu tunanin kamar mu samu agrément kin ba mu ta cikin ka'ida. Da muka zamana aka yi statut, aka yi règlement, aka yi dokoki, har ya kai dossier mu na agrément kin a hali yanzu yana ministère de l'Intérieur. So abu kaɗai ya mushi saura. Gaskiya wannan shine babban nasara a rayuwa wadda.